Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya Bashir Bayo Ojulari ya koma aiki duk da yaɗa jita-jitar ajiye aiki da aka dinga yi a ƙarshen makon nan. Hukumar hasashen yanayi a Najeriya ta yi hasashen cewar za a samu ruwan sama a wasu sassan jihar, wato a wasu sassan Najeriya tsawon kwanaki 3. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsawaita wa'adin ɗaukar ma'aikata na tsaro a faɗin ƙasar, yayin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane mata a jihar Zamfara bayan hallaka wasu mutane 5. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 10 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 4 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban kamfanin mai mai zaman kansa a Najeriya NNPCL Bashir Bayo Ojulari ya ci gaba da aiki bayan yaɗa jita-jitar cewar ya ajiye aiki a ƙarshen makon jiya. Ojulari ya shiga ofishinsa a yau Litinin da ƙarfe 9:35 na safe. Wani babban jami'in tsaro a kamfanin ne ya tabbatarwa da jaridar Vanguard haka. Tuni aka musanta zargin ajiye aikin na shugaban. An yi ta yaɗa jita-jitar ne a kafofin sada zumunta cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta DSS da kuma wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma jami'an DSS ne suka tilasta wa shugaban domin ajiye aikin kan wani zargin, wato kan zargin badakalar kuɗi. Fadar shugaban ƙasa ma ta musanta batun wanda ta ce babu ƙamshin gaskiya a ciki. Hadimin shugaban ƙasa don Sunday Dare shi ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ojulari ya fara aiki ne a ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2025 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi. Hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun ruwan sama da iska a wasu jihohin Najeriya. Hukumar ta ce yanayin zai fara daga yau Litinin zuwa ranar Laraba, wanda ta yi gargaɗin yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwan sama a wasu yankunan. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a Abuja ta ce za a samu hadari a jihohin Adamawa, Taraba, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano da Katsina. Sannan da yammacin yau Litinin za a samu ruwan sama a shiyar. Sai dai akwai yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwan sama a sassan jihohin Adamawa, Taraba da Bauchi. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa za a samu ruwan sama kaɗan a jihohin Kogi, Nasarawa, Benue, Niger da babban birnin tarayya Abuja. A kudancin ƙasar kuwa za a samu ruwan sama matsakaici a jihohin Anambra, Abia, Ondo, Ogun, Delta, Lagos, Rivers, Cross River, Akwa Ibom da Bayelsa. Sai dai a jihohin da farko za a samu washewar sararin samaniya yayin da daga bisani a samu ruwan saman. A ranar Talata kuwa za a iya samun hadari da kuma ruwan sama a jihohin Kaduna, Zamfara, Katsina, Taraba, Sokoto da Kebbi. Hukumar ta yi gargaɗi ga mutane da su kaucewa kusantar duk wani wuri da ka iya zama mai hatsari, musamman idan ana ruwa. Masu kallo da wato An yi kira ga iyaye da su dinga sa ido akan zuwan makarantar 'ya'yansu tare da bibiyar abubuwan da ake koya musu a makaranta. Shugaban makarantar Makka Science Academy a Kano, Malam Isa Ibrahim, shi ne ya yi kiran jim kaɗan da ake tattaunawa da shi bayan taron saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 14 da makarantar ta yi. Ga wannan rahoton.
An yi kira ga iyaye su dinga kula da zuwan yara makaranta tare da bibiyar karatunsu lokaci bayan lokaci. Shugaban makarantar Makka Science Academy a Kano, Malam Isa Ibrahim, ne ya kiran yayin taron bikin saukar karatun Alƙur'ani na ɗalibai 13 da aka yi a makarantar. Ya ce bibiyar karatun ɗaliban zai sa ɗaliban su ƙara azama wajen jajircewa domin ci gaba da ƙwazo a makaranta.
Academy. To alhamdulillah, gaskiya ba da kalmar da zan bayyana godiya ta kan wannan sauka, domin duk wanda ya zo wannan guri ya ga yadda yara suka nuna bajinta wajen karatun Alƙur'ani. Saboda ita wannan makaranta ba iya karatun Qur'ani take koyarwa ba, har da karatun boko, domin mun gudanar da tarurruka makamantan irin waɗannan a baya kuma kowa ya gani. Wannan saukar ita ce karo na farko, kuma insha Allah za mu ci gaba da gudanarwa daga lokaci zuwa lokaci. To gaskiyar magana, muna kira da su iyayen yara su ba da haɗin kai wajen biyan kuɗin makaranta, turo yara zuwa makaranta kan lokaci, da kuma tabbatar da cewa suna bibiyar karatun yara ɗin, domin harkar ilimi harka ce ta haɗin gwiwa tsakanin iyaye da malamai da kuma al'umma gaba ɗaya.
Wannan ne dai karo na farko da makarantar ta yi bikin saukar karatun Alƙur'ani na ɗalibai da cewar ta sha yaye ɗalibai da suka yi karatun boko a cikin a baya. Malam Abubakar Diyo Usman, wakili daga zauren kula da gasar karatun ɗalibai a Kano, ya ce ko da cewar wannan ne karo na farko da aka yi saukar ɗaliban, amma an samu kyakkyawan shiri wajen bikin.
Hakika wannan sauka da aka yi an gayyaci shi shaman ne kuma na zo sa. Shi ke wannan shi karo na farko da aka yi wannan ta sauka, gaskiya abin ya ƙayatar da ni. A ce karo na farko amma an samu nutsuwa wurin gabatar da ayyuka, gaskiya abu akwai ban sha'awa. An dai samu ɗalibai guda 14 yanzu da suka sauka, muna sa ran gaba a samu ninkin ba ninkin insha Allah.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin ciki su da godiya ga iyaye da malaman su.
Abin da zan shi ne Allah ya sanya wannan sauka albarka da muka yi. Ina farin ciki da wannan sauka, Allah ka musu albarka, Allah ka sa suna cikin aljanna, Allah ka
An gudanar da bikin saukar a harabar makarantar da ke unguwar Maliki a Kano yau Lahadi. A yayin bikin an kuma miƙa kyauta ga mutane da ke bayar da gudunmawa a cikin al'umma. Taron ya samu halartar sarakunan gargajiya da manyan baƙi maza da mata.
إياك نعبد وإياك نستعين. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25, haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban kwamitin soji na Majalisar Dokoki ta Tarayya a Najeriya, Sanata Abdulaziz Yar'adua, ya musanta zargin da ake yaɗawa cewar yana shirin ficewa daga jam'iyyar APC. Sanata Abdulaziz Yar'adua ya jaddada goyon bayansa ga jam'iyyar APC da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu wanda ya raba wa manema labarai a jiya Litinin, sanatan ya bayyana wato labarin da ake yaɗawa a matsayin mara tushe balle makama. Sannan ya buƙaci al'umma da su yi watsi da dukkanin labarin na ake wato da ake yaɗawa cewar zai fice daga jam'iyyar APC. Ya ce yana nan a cikin jam'iyyar APC kuma yana ci gaba da nuna goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sanatan wanda ya fito daga jihar Katsina ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan irin ƙoƙarin da ya yi tsawon shekaru 2 na mulkinsa, wanda daga ciki akwai baiwa ƙananan hukumomi da kuma jihohi ƙarin kuɗaɗen shiga, wanda ya sa suke ƙara ayyuka da za su amfani al'umma da kuma bunƙasa tare da haɓaka harkar tsaro a ƙasar. Sanata Yar'adua ya ce har yanzu yana nan cikin jam'iyyar APC kuma yana ci gaba da nuna goyon baya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Jami'an sojin haɗin gwiwa da na DSS a Najeriya sun kuɓutar da wani malami da aka yi garkuwa da shi a jihar Taraba. An yi garkuwa da Injiniya Joshua Sale wanda 'yan bindiga suka sace shi a ranar 31 ga watan Yuli da ya gabata. An sace malamin jami'ar a hanyar Cinkai zuwa Kante zuwa Wukari da ke ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraban. Mai magana da yawun sojin Lutanan Umar Muhammad ne ya tabbatar da ci gaban. Ya ce jami'an soja da na DSS ne suka samu nasarar kuɓutar da malamin bayan matsin lamba da 'yan bindigar suka samu daga jami'an ya sa suka gudu suka bar shi a wajen da suka ɓoye shi. Kwamandan rundunar ta shida, Brigadier Janar Kingsley Chidiebere Uwa, ya yaba wa jami'ansa sannan ya buƙaci jama'a da su dinga bayar da rahoton duk wani abu na zargi da suka gani a cikin gaggawa.
A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta wato ta tsawaita wa'adin ɗaukar jami'ai na tsaro a faɗin ƙasar da ta fara yi. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da sakataren hukumar kula da jami'an tsaron fararen hula, hukumar kashe gobara da jami'an hukumar ajiya da gyaran hali na hukumar shige da fice, Manjo Janar Abdulmalik Jibril mai ritaya, ya sanya wa hannu. Ya ce an ƙara mako guda domin ɗaukar sabbin jami'an da za a yi. A baya an ayyana yau Litinin 4 ga watan Agusta a matsayin ranar ƙarshe, sai dai an tsawaita zuwa 31, wato zuwa ranar 11 ga watan Agusta da muke ciki. A cewarsa an ɗauki matakin hakan ne domin baiwa al'ummar damar, wato al'ummar ƙasar damar shiga aikin. Haka kuma ya jaddada cewar yin rajistar shiga aikin kyauta ne, kuma shafin zai ci gaba da zama a buɗe har zuwa lokacin da za a sake saka rana, wato za a aka saka ranar ƙarshe da za a rufe. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane mata a jihar Zamfara bayan da suka hallaka mutane biyar. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara yayin da 'yan bindigan suka shiga ƙauyuka guda 16 a tsakanin ranakun Asabar da kuma jiya Lahadi. 'Yan bindigan a ranar Asabar sun shiga ƙauyukan Ɗan Isa, Tudu, Kyatawa, Tsumburburawa, Gidan Haruna, Gidan Joli, Tokarawa da Gidan Baƙo, inda suka kashe mutum guda tare da garkuwa da mata takwas. Sannan wato a jiya Lahadi sun shiga ƙauyen Kwalau, inda nan ma suka kashe mutane huɗu da kuma jikkata wasu wanda aka kai su asibitin Ƙauran Namoda domin duba lafiyarsu. A cewar wani mazaunin Kwalau, 'yan bindigan sun saba wucewa ta ƙauyen, sai dai a jiya mutanen ƙauyen sun hana su wucewa bayan sun dawo, lamarin da ya sa suka kashe mutane huɗu. Ya ce lamarin ya faru da ƙarfe 10 na safiyar jiya Lahadi. Jama'ar ƙauyen dai sun buƙaci ɗauki daga gwamnati da jami'an tsaro, kasancewar a kowane lokaci 'yan bindigan na dabdala a yankin nasu.